Mutanen da suke gina gida a Najeriya ko shaguna ko wani abu, na san kuna fuskantar ƙalubale na tsadar siminti. To wataƙila ƙalubalen da kuke fuskanta ya kusan zuwa ƙarshe, saboda akwai alamun samun sauƙi bayan hukumar da ke kula da gogayyar kasuwanci da kare haƙƙin masu sayayya ta ƙasa ta bayyana cewa binciken farko na tsawon watanni 3 da ta gudanar ya sanya alamar tambaya kan yadda farashin siminti ya yi sama, ko hakan ya samo asali ne daga tsadar kayayyakin da ake haɗa shi. Hukumar FCCPC ta ce binciken da take yi a kasuwannin simintin Najeriya ya nuna yiwuwar samun aringizon farashi a ɓangaren. An ƙaddamar da binciken ne biyo bayan ƙorafe-ƙorafen jama'a kan hauhawar farashin siminti, wanda shine babban abin da ake amfani da shi a harkar gini a Najeriya. A yanzu haka hukumar tana binciken ko farashin da masu amfani da simintin ke biya ya dace da halin da kasuwa take ciki. A wata sanarwa da ta fita, FCCPC ta ce sashen yaƙi da ayyukan da suka saɓa wa gogayya kasuwanci na hukumar ya gudanar da bincike na watanni 3 wanda ya haɗa da nazarce-nazarce kan kasuwannin siminti a ƙasashe irin su Kenya, Tanzania, Afirka ta Kudu, Masar, Morocco, Algeria da Togo. Binciken ya yi la'akari ne da abubuwan da suka hada da wadatar dutsen da ake yin siminti da shi, wato limestone, yawan jama'a, ƙarfin masana'antu na samar da siminti da kuma amfani da ake yi da shi a gida, tare da sauran yanayin kasuwanni. Hukumar ta ce sakamakon farko na binciken ya nuna cewa farashin siminti a Najeriya ya fi tsada idan aka kwatanta da sauran ƙasashe da aka gudanar da bincike a kansu. A cewar FCCPC, buhun siminti mai nauyin kilogram 50 da aka sayar tsakanin 9,300 zuwa 9,700 a Najeriya a watan Janairun 2026, farashinsa ya koma tsakanin 10,500 zuwa 13,000 a tsakiyar shekara. Hukumar ta ce zuwan watan Yuli an ruwaito cewa ana sayar da buhu ɗaya tsakanin 13,000 zuwa 15,000 a wasu sassan ƙasar. A matsayin wani ɓangare na binciken, FCCPC ta duba farashin simintin a sauran ƙasashen Afirka. A ƙasar Kenya, wadda ke da adadin mutane kusan miliyan 58, buƙatar siminti a ƙasar ya kai kusan tan miliyan 3.300 a kowace shekara a 2025, a cewar hukumar. A ƙasar ana sayar da buhun siminti mai nauyin kilogram 50 akan kusan dala 5, wato daidai da 7,300 kenan dangane da darajar musayar kuɗi da aka yi amfani da ita a binciken. A Tanzania kuma, wadda take da adadin kusan mutum miliyan 66 da kuma buƙatar siminti a gida da aka kiyasta ya kai tan miliyan 9 a shekarar 2025, ana sayar da buhu ɗaya akan kusan dala 4, wato kusan 6,500 kenan. Duk ƙasashen biyu suna da ma'adanin dutsen siminti, wato limestone, wanda shine babban ma'adanin da ake samar da siminti da shi. Hukumar ta ce ta fitar da sanarwar fara bincike da kuma takardar sammaci ta neman ƙarin bayani zuwa ga manyan 'yan kasuwar siminti a ƙasar. Ana buƙatar kamfanonin su miƙa bayanai da takardun da suka shafi tsarin ƙayyade farashinsu, yawan simintin da suke samarwa, adadin ƙarfin ma'aikatansu da suke amfani da su, simintin da suke fitarwa zuwa waje da sauran dangantakarsu ta kasuwanci. Mataimakin shugaban hukumar FCCPC Tunji Bello ya ce binciken yana da matuƙar muhimmanci saboda muhimmancin da siminti ke da shi ga tattalin arzikin Najeriya. A cewarsa, makasudin dokar kare gogayyar kasuwanci shine tabbatar da cewa farashi, samar da kaya da sauran abubuwan da suka shafi farashi ana yin su ne ta hanyar sahihiyar gogayya maimakon hanyoyin da suka saɓa wa doka da ke tauye gogayya. FCCPC ta bayyana cewa za ta ci gaba da bincikenta kafin ta yanke shawara ta ƙarshe kan ko an samu saɓa dokokin gogayyar kasuwancin Najeriya ko kuma a'a.